ونعوذ أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda shi ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Litinin, wanda yau za mu ce muna 2 ga wata ko? 2 ga watan 6 kenan. Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yake gwada maka cewa abin da ya rage mana a fara watan Ramadan wata 2 ne kacal da 'yan kwanaki, bai dai kai wata 3 ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya faɗaɗa rayuwarmu, ya azurta mu kaiwa watan Ramadan, kuma Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi a cikinsa. Babu ko shakka ‘yan uwa, kamar yadda dai aka saba, muna nan kan wannan littafi na Rijalun Haular Rasul, wato littafi da yake mana bayanin mazaje da suke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan ba a mance ba, a karatun baya mun tsaya kan tarihin babban sahabi Usama ibn Zaid, Usama dan Zaid. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi ne akan Abdurrahman ibn Abi Bakr. Abubakar dai da kake ji, to yau tarihin ɗansa za mu yi da yadda irin gudunmuwar da ya bayar a cikin wannan addini namu na musulunci. Kafin mu ci gaba da karatu, akwai wasu 'yan gaɓoɓi da nake so in faɗakar da 'yan uwa a kai. Abu na farko shine addu'a, ko in ce neman addu'a ko ƙarfafa gwiwa akan addu'a. Wannan ƙasa tamu muna buƙatar a tsaya a yi addu'a. Babu abin da ya gagari Ubangiji. Babu ko shakka idan muka tsaya tsayin daka aka roƙi Allah za a samu sauƙi. Abubuwa ne kamar guda uku. Mu yawaita istighfari, muna roƙon Allah gafara akan kurakuranmu. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, mu matsa wurin addu'o'i, muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, musamman yankin nan namu na arewa da yake fama da fitintunu. Muna yin addu'a ta musamman yaran da aka sace a jihar Naija, ba ƙarfi ba ne ba iyawa ba, Allah ya kuɓutar da su. Yanda Allah ya kuɓutar da waɗannan yara na jihar Naija, muna roƙon Allah ya kuɓutar da yaran da aka sace a jihar Kebbi. Muna roƙon Allah yaran nan da aka ɗauke 'yan mata a makaranta su 25 a jihar Kebbi, jihar Kebbin Najeriya kenan, muna roƙon Allah ya dawo da su gida cikin aminci. Allah ya sada su da iyayensu lafiya cikin aminci. Muna roƙon Allah ya tsare mutuncinsu. Hukumomi da jagorori na wannan jiha da suke ƙoƙari ba dare ba rana wurin ganin yaran nan sun dawo gida, muna roƙon Allah ya ba su nasara. Jami'an tsaronmu suna ƙoƙari a duk inda suke iya abin da suke iyawa, muna roƙon Allah ya tsaya musu. Allah ya ba su nasara, ya ba su ikon yin abin da ya kamata. Muna kira ga 'yan uwa a ci gaba da yin addu'a, domin addu'a shine babban makami da ya rage wa mumini. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, kamar yadda muka yi ta jan hankali cewa wannan matsala da ta taso aka nemi a kawo mana hari a ƙasanmu ko a shigo cikin ƙasanmu da wata manufa, To muka ce a gaya wa Allah, a yi addu'a, Allah ta'ala zai kau da fuskarsu. Eh, Allah zai kau da kansu. Mu roƙi Allah ya shagaltar da su da wani abu su manta da namu. Muna ganewa ko? Idan Allah ya shagaltar da su, Allahumma man aradana bi su'in fa ashghilhu bi nafsihi. Allahumma man aradana bi kaidin fa ashghilhu bi nafsihi. Ya Allah, duk mai neman mu da mummuna, Allah ka shagaltar da shi da kansa. Ya Allah, duk mai neman mu da sharri, Allah ka shagaltar da shi da kansa. Kamar yadda mun sha faɗa, bai wuce wani abun duniya suke mawa ba, tunda ba mutane ba ne masu tsoron Allah. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga wannan mummunan sharri nasu. Za mu iya gani a arewacin Najeriya an rufe makarantu jiha ɗaya-ɗaya har jiha takwas. Jiha ɗaya-ɗaya har jiha takwas duk ta rufe makarantu. Wannan rufe makarantu da aka yi alama ce na ta'addanci yana cin nasara a kanmu. Alama ce da ke nuna cewa akwai gazawa daga hukumomi. Domin rufe makaranta ba mafita ba ne, ba alkhairi ba ne. Yin adalci da yin abin da ya dace da tsayawa akan amana shine mafita. Wayanda suke wannan ta'addanci, babban abin da ya kai su ga ta'addancin hada jahilci. Ko ba haka ba? To yau a kyala yara da jahilci saboda tsoron wasu mutane, wannan akwai kure a cikinsa. Ba buƙatar a tsorata a kama rufe makarantu ko'ina, ba daidai ba ne. Tashi tsaye za a yi, a yi kamar ana yi. Don me? Ai dama al'umma tana zaɓar gwamnati ne don ta ba ta kariya da tsaro akan rayuka da lafiya da dukiya da sauransu. So don haka babu ko shakka ba ma goyon bayan rufe makarantu, muna kuma baƙin ciki da lamarin rufe makarantu. Yara na tsaka da karatu a ce ku ɗau jakarku ku koma gida, wannan masifa ce ga ƙasa. Ilimin nan da muke gani na boko, ko mu yadda ko kada mu yadda, duniya fa ta yi nisa a kai, mu baya muke. Amma kuma a haka ma ba za mu yadda cewa baya muke ba, sai mun ƙara yi wa kanmu abin da za mu ƙara yin baya, musamman arewa. Don haka muna kira ga hukumomi da waɗanda suke da alaƙa da ilimi a sake duba wannan lamari, a samar da tsaro a yi karatu. Amma a dakatar da karatu da sunan ana kai hari, to wannan ba zai taimake mu ba, domin jahilci bala'i ne. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wannan mummunan masifa wanda ta ainihin damu yankinmu kuma ta dame mu ba dare ba rana. Abu na ƙarshe, musamman da yawa za ku ga in ina darussa ina mai da hankali akan matasa. Matasa su suka fi yawa a cikinmu, kuma matasa fi iqbalin min umrihim, su suna fuskantar rayuwarsu ne a lokacin da mu baya muke badawa. Ita ce gaskiya, mu gaya kanmu gaskiya. Mu muna ba da baya, matasa kuma suna fuskantar rayuwa. Da yake ina bibiya abubuwan lamarin matasa, daga cikin abin da nake gani suna yawan maganganu a kai, waccan magana da aka fito aka yi cewa jami'an tsaro sun yi kaɗan a Najeriya, don haka an fito da kafa ana so a ɗauki sojoji 25,000 a lokacin da yara suka ƙi yin apply, kowa ya ƙi neman aikin sojan, aka samu wanda suka nema 'yan kaɗan ne ƙwarai. Wannan ya sanya ɗaya daga cikin jagororin sojojin ya yi bayanin cewa in ta kama fa duk wanda ya shekara 18 zuwa sama za su tilasta masa shiga soja. To wannan maganar za su tilasta mutane ita ce ta jawo waɗannan maganganu daga matasa, wanda nake so in yi amfani da wannan dama in ba matasan shawara. Matasa, ko a tilasta muku ko kada a tilasta muku, kare ƙasar ku wajibinku ne. Ku san haka. Wannan soja da ya ce zai tilasta muku shiga soja, ƙasar nan ba tashi ba ce, taku ce. Shi ma ɗaya ne daga cikin 'yan ƙasa, kuma dole a kare wannan ƙasar, dole ne, ba makawa, dole a kare ƙasar. Duk wanda ka gani a soja ko ɗan sanda ko jami'in tsaro da wani aikin ɗamara, shi ma fa ya sadaukar ne ya shiga.
A lokacin da muke kwana akan katifu a gidajenmu, sojojinmu na can na kwana a daji. Ya kamata mu san da haka. Kuma waɗanda suke kwanan nan su ma haihuwarsu akai. Da wannan muke kira ga matasa, idan Allah ya baka lafiya da ƙarfi da iko kana iya shiga aikin, to ba wai dan wannan tilastawan ba, a'a, domin kishin ƙasarka, ka ba ƙasarka kariya, ka ba ƙasarka gudunmuwa kamar yadda wasu suka yi a baya ƙasar ta tsaya, kai ma ka ba da naka gudunmuwa don ƙasarka ta tsaya. Wannan kira ne nake ga matasa su kau da kai daga wani, su kalli wannan ƙasa Najeriya, ita ce uwarmu, ita ce ƙasarmu, ita muke cikinta. Da fatan matasa za ku canja tunaninku. Sai ɓangaren irin wannan mutum da ya fito ya wannan magana, wanda a cikin bayanansa akwai ƙarancin iya magana. Ya kamata a ce za mu kwaɗaitar da matasa su shiga, ba za mu tilasta musu ba. Idan cewa aka yi za a tilasta matasa, akwai kuskure a ciki. Me yasa muka ce akwai kuskure? Me yasa idan aka zo NNPC ba ku tilasta wa yara? Me yasa CBN ba ku tilasta wa yara? Yaran nan kun hana su yin boko, kun hana su yin ilimi. Yara sun nemi karatu ba ku ba su ba. Duk ga yara nan sun nemi cadet. So nawa suka yi apply na Police Academy kuka hana su? So nawa suka yi apply na cadet kuka hana su? A yau tunda ta ƙare maku, kuna neman ku tilasta musu su shiga? Shi ne abin da ya dace? In kun tashi raba aiki NNPC, ‘ya'yanku kuke sawa. In kun tashi CBN, ‘ya'yanku kuke sawa. Manyan wurare ‘ya'yanku kuke sawa. Kun ƙyale ‘ya'yan talakawa, alhali na gaba da ku ba haka suka yi muku ba, da ba ku kawo inda kuke ba. Da wannan muke kira gare ku cewa ku ji tsoron Allah, ku kuma yi adalci, ku gyara waɗannan kurakurai. Ku kuka sanya wa waɗannan yara ƙyamar abin da ƙyamar abin da kuke yi. Yanzu sun gane ku cewa wahala ce ta taso kuke neman su, amma in daɗi ne ba ku neman su, to ba haka ya kamata ba. Don haka muna kira ga jagorori a ƙasar nan a yi abin da ya kamata. Jami'an tsaro sun yi kaɗan, mun daɗe muna kira. Yanzu duk mutum ɗaya fa a Najeriya, ɗan sanda ɗaya yana tsare mutum 800 da wani abu. Yanzu ya za a ɗan sanda ɗaya ya tsare mutum 800? Wannan kuskure ne. Mun sha ba da shawara a rage kuɗin 'yan majalisa, a ɗau yara soja, a ɗauke su 'yan sanda, a ɗauke su jami'an tsaro. A rage kuɗin 'yan majalisa, a rage ɓarna, a rage facaka, a rage badakala, a ɗau yara aikin soja don a kare ƙasar nan. Mun daɗe muna ba da wannan shawara, kuma wannan shawara ana ba ku ne don kishin ƙasar. Bai yiwuwa a ce ga yara muna da su a unguwa, duk sun damu al'umma, suna son su shiga aiki, kun hana su, wai babu kuɗin da za a biya su. Yanzu in kun tilasta su sun shiga, da wani kuɗin za ku biya su? Eh? Da wani kuɗin? Da wannan muke kira cewa kowane gefe muna gaya mashi nashi kurakurai ne. Matasa, kada ku ki shiga soja don wani mutum ya ɓata muku rai. Ku shiga in Allah ya ba ku iko da zuciya haka, ku ba da gudunmuwa. Ku kuma shugabanni, wannan ya zama darasi a gare ku, a yi ƙoƙari a gyara wannan matsala. Daga ƙarshe gaba ɗaya, awwalan wa akhiran, wannan ƙasa dai ba mu da abin da ya fita, ba mu da wani abin da ya fi wannan ƙasa tamu Najeriya. Roƙonmu da Allah ya zaunar da ita lafiya. Allah ka tsare mu daga dukkan tashin hankali da damuwa a ƙasar nan. Allah ka dawo mana da aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Allah ta'ala muke roƙo, wannan ƙasa yadda take a da cikin kwanciyar hankali, Allah ka maida ta haka har ma fiye da haka wajen kwanciyar hankali. Allah ka zaunar da mu lafiya. To muka ce yau in Allah ya so za mu tashi ne akan Abdurrahman Ibnu Abi Bakrin. Abdurrahman Ibnu Abi Bakrin, wanda shine batsalun hatta nihaya. Takensa shine gwarzo ne tun farkonsa, gwarzo ne har ƙarshe, gwarzo ne. Muna ganewa? Yanzu kaga an kafa hoton wani ana tunawa da shi saboda ya ba da gudunmuwa ga ƙasa. Muna gane wannan ko? To wannan Abdurrahman ɗan Abubakar gwarzo ne tun farkon lamari, kuma gwarzo ne har izuwa ƙarshen lamari. Shi dai Abdurrahman ɗan Abubakar Huwa suratun, haka ne ko? Eh? Mubayyinatun ko? Lil khuluqil arabi bi kulli a'maqihi wa abadihi. Shi Abdurrahman dan Abubakar wato wani hoto ne na musamman wanda yake hoto ginanne na ɗabi'ar halin Balarabe. Muna ganewa? Halin Balarabe. In dai kana neman ka san halin Balarabe, to ka karanta tarihin Abdurrahman dan Abubakar. A jikinsa za ka ga yadda yanayin halayen Larabawa yake. Fa bainama kana abuhu awwalal mu'minina. A lokacin da babansa ya zama shine farkon muminai wanda ya fara imani, wasiddiqul ladhi amana billahi wa bi rasulihi imanan laysa min tirazihi siwahu. Shine Abubakar Siddiqu, babansa kenan, wanda ya imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, wanda a irin lokacinsa ba a samu irin wannan imanin ba in ba shi ba. Ba a da nau'in ko kalan irin shi da tsiraz, kalan wannan imanin in ba shi ba. Ko a zamanin manzon Allah, kalan imanin Abubakar daban ne. Masu imanin ga sunan, amma irin imanin Abubakar ko a zamanin malam ba kowa ba ne, shi kadai ne. In aka ce Abubakar an gama. In dai ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa yin wani mai imani ba kamar Abubakar. Ba a taɓa yi ba, kuma ba za a yi ba, ba za a yi ba. Kowa dai ya ƙoƙarinsa, amma ba zai kai Abubakar ba. Wane mutum? Wa thani ithnaini idh huma fil gari, shine ɗayan biyun nan a lokacin da suke cikin algar, kogo kenan, tare da manzon Allah. Alƙur'ani ya ambaci Abubakar amma ba da sunansa ba. Allah ya kira shi saniya sunaini, ɗayan biyun wayanda suke cikin kogo. Eh, in ka ce ba Abubakar ba ne, sai mu tambaye ka wane ne? Ko ba haka ba? Ka san wani yana da ƙiyayya, wai ba Abubakar ba ne. Aka tambaye shi aka ce to tsohonka ne? A to ba mara kunya ba ne? Ai sai a tambaye shi tsohonka ne a lokacin tare da Annabi? Bai yiwuwa Allah ya baɗa lokacin da Abubakar ya sa kafarsa maciji yana sara, a lokacin ina kake? Ba fa daɗi ya sha a cikin kogon ba, ba fa madara aka sha, wuya aka sha. Kwana 9 suna tafiya tare da manzon Allah. Aka zo rami, kwana nawa suka yi? Annabi yana bacci, Abubakar baya bacci. Rami ne ba a samu abin da za a toshe ba, ya sa kafarsa maciji ya ta sara. Duk wannan wahalar da ya yi, Allah ya kira shi ya bashi matsayi a Ƙur'ani. To tunda dai yanzu ana jin haushinsa, wai bara a ture shi a matsayin. Wajen wahala Abubakar, wajen matsayi kuma ba Abubakar ba. Ka duba zalunci. Hassada ce. To wannan shine hakikanin hassada. Duk wanda Allah ya ɗaga shi, ya ɗaga shi. Ana ganewa? Ɗagawa ce ta Allah. Kuma ka yarda da wanda Allah ya ɗaga. To kaji. Don haka kana huwa samidan kasakhari ma'adini qaumihi, sai dai lokacin da Abubakar yake cikin irin wannan imani, shi ko Abdurrahman dan Abubakar yana kafirci, kuma yana tsaye samidan ma qaumihi, ya tsaya tare da mutanensa Qurayshawa, wa asnami Qurayshin, yana ne yana kare gumakan Qurayshawa. Baban ya musulunta, dan ya ƙi musulunta. Eh, wani aiki sai Allah. Baban ya shiga musulunci, a musuluncin ba kamar shi, dan kuma ya ce a kyala baban, yana ganin ko ba haka ba, shi yana nan a addinin gida. Aka ci gaba da tafiya. Wa fi ghazwati Badar, da aka zo faɗan Badar, kharaja muqatilan ma'a jaishil mushriki, haka ya fito yaƙar musulmi tare da rundunar kafirai, aka zo yaƙan manzon Allah. Wannan matashin, wannan gaba gaba ma ai an san waye, barde ne a yaƙi, an san waye shi. Aka sako shi gaba, aka gama yaƙin Badar, ya samu ya tsallake da ƙyar, don yaƙin bai wa kafirai daɗi ba. To yanzu an zo Uhudu. Kana kazalika ala ra'asir rumati.
A Uhudun ma yana cikin kwamandojin maharba. Ai an san waye shi. Kwamanda ne cikin maharban nan da suka yi illa, yana cikin su. To kaji alladhina jannadatuhum Quraish, wanda Quraishawa suka tanade su limarakatiha ma almuslimin, don ay yaƙi tare da musulmi. Kaga wannan zai baka wani darasi. Yawwa, idan yaro ya ƙi yin addini ko yaronka ya saba maka, ba sai ka tsine mai ba. Ana ganewa ai, ba za ka goyi bayan shi ba, don ba za ka ji daɗi ya saba abin da kake yi ba. Amma me za ka ci gaba da yin ƙoƙarin jawo shi ne ƙadarul istida'a, kana nuna mashi. Idan yana da rabo zai zo yi, in ba ya da rabo kuma shikenan. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wa qabla an yaltahiqa al-jayshani, kafin runduna biyun su karan batta, bada'at kal'adati jawlatul mubaraza. Kamar yadda aka saba sai aka ce a zo ai mubaraza. Ai mun san mubaraza ko? Shine fito na fito, ku fito da wani gardi ko wani bardan ku, nan ma su fito da bardan su, a zo a kara. Sai aka ce kowa ya fito da barde. Wa waqafa Abdurrahman yad'u ilayhi min almuslimina man yubarizu. Abdurrahman ya fito yayin kirari, yace idan an haifi wani wanda zai iya cikin musulmi ya zo ya kara da ni. Yayi kirari. Daga nan wa nahaba abuhu, aiko babansa sai ya taso, shine Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu. Mundafi'an nahwahu li yubarizahu, ya tinkare shi zai kara da shi. Lakinnar rasula amsaka bihi, sai annabi ya riƙe shi ce a'a. Ana ganewa? Shi ya fito a kara din, sai annabi ya riƙe shi ya hana Abubakar zuwa. Wahala bainahu wa baina mubarazati waladihi, annabi sai ya hana shi fito na fito da dan nashi. Saboda me? Innal arabiyyal asila la yumayyizuhu shay'un mithla ma, ko mithla ma, haka ne, wala'ahu almuntaliqu littinaihi. Wato shi balaraban asali ba abun da yake bambance shi irin biyayyarsa ta kai tsaye littina'ihi ga abin da ya gamsu da shi. In dai balaraban asali ya gamsu da abin da kake yi, zai yi shi kuma zai yi da gaske. Saboda iktina'a, ƙana'a, ya ƙana'antu, ya yarda, ya gamsu. Haka balaraban asali yake. Idan kuma balarabe bai gamsu ba, za ka wahala kai ta yi ya ƙi yarda. Eh, shi balaraban asali ya ga yake irin yadda yake ƙana'antuwa da abin da ya ƙana'antu da shi. Idan tana bidinin, idan balarabe ya ƙana'antu ya gamsu da wani addini, au bi fikratin, ko wani tunani, ko haka ne, ista'idahu iktina'uhu, ko au bi fikratin ista'idahu iktina'uhu, wato ko da wani tunani wanda, wato da wata gamsuwa wanda tunaninsa ya kai shi gare, gamsuwar da tunaninsa ya kai shi ga wannan gamsuwa din. To daga nan walam ya'ud lil fakaki minhu sabilu, idan ya riga ya ɗanfare ma wata fahimta, tunanin shi ya kai shi ya gamsu da wata fahimta ya ɗanfare mata, to ba wata hanya lil fakak da zai iya kuɓuta ko ya bar wannan abu. Duk yadda za ka yi ka raba shi da wannan abu ba zai bari ba. Ana ganewa? In dai balarabe ya gamsu da wani abu, ba ka iya raba shi da shi. To kaji, Allahumma illa idza azahu an makaniha iktina'un jadidu. Sai dai kuwa idza azahu an makaniha, idan ya ɗauke shi daga wannan matsayi, me zai ɗauke shi daga wannan matsayi? Iktina'un jadidun, wata sabuwar gamsuwa, yamla'u aqlahu wa nafsahu bila zaifin wa bila khida'in. Wata sabuwar gamsuwa wadda ta cika hankalinsa, ta cika zuciyarsa ba tare da karkata ba ko karkatuwa ba, ba kuma tare da yaudara ba. Yanda wani tunani ya sa shi ya gamsu da wani abu, in kaga ya ɗaga wani sabon tunani aka samu ya ɗauke shi daga wancan, Ya dawo da shi kan wannan. Ana ganewa? Yawwa, ai kaga mu misali ko irin abin nan na iyayenmu ba mu da shi. Yanzu iyayenmu a da ko nawa za ka ba mutum inda ya ce maka shi siyasar me yake wannan yake yi, me siyasar nehu ko me? Yawa, da nehu da waye, in ya ce wannan yake yi fa biye da za ka yi da shi nan yake kawai. A yi dukan, a yi zagin, a yi cin mutuncin, amma bai ɗagawa. Amma yanzu fa a kuɗi ne kawai. Idan shugaban ƙasa zai zo wata jiha a cikin jihohi, sai abu mata a ba su 1000 ɗaya, sai su fito suna ɗaga tutar Najeriya. Idan za a yi zaɓe sai su yi layi ana ba su 1000 ɗaya. Wannan irin al'umma da ba su da abin da suka gamsu da shi face abin da aka ba su, kamar yadda ake ba karnai suna bi, ana watsawa dabbobi tsaba suna bi, wannan al'umma yana da wahala wa kanta abin kirki. Dole sai ka cire kwaɗayi. Allah ka ji kan Abubakar Ladan, wannan waƙen nashi da yi ya magana kan in dai ana kwaɗayi, in dai aka tasa kwaɗayi, ba za a cimma abin da ake so. Kuma yana daga cikin abin da yake durƙusar da mu har yau a arewacin Najeriya, kwaɗayi. Ina baƙin cikin in ga an kama mata 'yar arewa, Hausa Fulani, wai ita ce take wa bandit supply na makami, ta sa a hijabi ta ɓoye za ta kai. A kama ta ana wulaƙanta ta, nawa ake baki? ₦30,000. La ilaha illallah. Yanzu don girman Allah, in ba canjin zamani ba, mace musulma ko naira miliyan nawa ka kawo za ta saurare ka? Za ta saurare ka ne? Amma za a kashe ‘yan uwanki, za a kashe mutanenki, a baki 30,000 ko 50,000, a ce sa wannan kaya a hijabi je ki kai wuri kaza. Kai ka san al'ummar mu ba ta yi nisa ba wajen lalacewa, kuma ba dama wai a faɗa. To an faɗa ɗin, ba haka ba ne? Haka ne mana. Abin mamaki ne, wani faga furfura fa ana marinsa. Ya kamata nan ma jami'an tsaro su ji tsoron Allah. Wannan wanda na ga ana mari bai dace ba, bai dace ba. Dama dai bai cikin ƙa'idar 'yan sanda da ƙa'idar dokar ƙasa, in ana binciken mutum ta kwaɗa mai mari, ni da a fahimta ta bai cikin ƙa'ida. Ana ganewa? A ce dattijo da furfura amma shi yake wa bandit informer, yana kai musu makami ko yana siya musu abinci. Ka duba mutum, tsakaninka da mala'ikan mutuwa kwana nawa ya rage? Nawa za a baka? Mai za ka siya? Me kake so ka cimmawa? Bidiyon nan ban gama ma kallon shi ba na wuce, saboda a ce mai shekaru ana marinsa, ana dukansa, ana mangararsa. Wannan abu ne in ba yanzu ba, ba mu gan shi ba a yankinmu na arewa. Akwai mutumin da ya wuce bugu, ya wuce bugu. To amma Bahaushe ce ɗan kuka. Eh? To wannan karatun shine ya faru. Idan ba dan yayi abin da za a mangare shi a duke shi ba, malam dattijo da hurhura a arewacin Najeriya ya wuce bugu, ya girmi bugu. A dai tarbiyya irin ta arewacin Najeriya. Allah ka gyara zuciyarmu. Wallahi ina baƙin ciki in ga mutumin da yake sallah wai kuma shi yake taimakawa ana kashe mutane. Wannan abu har yau la ajidu lahu tafsiran. Na'am ciyaman. Ai wani to Bello Turji cewa fa ya Qur'ani yake karanta, wai yana kawo aya inna ad-dina inda Allah islamu. Ka duba fa, wani da aka zo aka yi sulhu cikin yan bindiga, aka yi sulhu da shi, ayoyin alqur'ani yake ta jawowa, ayoyin alqur'ani. Wannan wace irin masifa ce? Wai wannan abin me manufar shi? Wai me ake so da yankin nan namu? Yanki mai zaman lafiya, yanki mai arziki, yanki mai al'umma, Yanki mai abinci, yanki mai kowane abu kake nema a rayuwarka, yau an lalata wannan yanki nan. Hai jama'a, da ƙasan nan ba inda ba za ka ba cikin dare. Lokacin da na ga wani bidiyo kwanan nan ana yaɗa shi, an kai hari coci a Kwara, wannan abu ya man bakin ciki mala. Mutane ranar Lahadi sun je coci suna ibadarsu, ka je ka kai musu hari da bindiga, in ana neman jaki aka same ka sai dai a tsaya. Ina ruwanka? Me kake nema? Kuma ma lalacewarka sai wajen ibadar wani wanda manzanmu Annabi Muhammad me yake faɗa game da wajen ibada? Bai ja mana kunne ba game da wajen ibada? Ko yaƙi ake ba a taɓa wajen ibada, ba a ƙona bishiya, ba a ƙona gidajen mutane. Wanda ya ruga ya shiga wurin ibada barin shi ake. Amma yau mutum yana wajen ibada shi, hankalinsa kwance, ya baro gidansa, ka zo ka sa bindiga ka harbe shi, ka kwashe wasu ka tasa ƙeyarsu, ka yi daji da su, wai kuma kana cewa wai musulunci kake ciki. Anya, kai ina jin baka san labarin musulunci ba. Musulunci ba ne, wallahi ƙarya ne. Allah ka gyara zuciyarmu. Eh, kullum muna roƙon Allah ka sa kar mu kashe kowa, ko da dabba ce, Allah ka sa kar mu kashe kowa, Allah ka tsare mu daga kashe wani. Malam, ka je lahira baka kashe kowa ba ma arziki ne. Allah ka sa kada mu kashe kowa. Ina baƙin ciki da kashe mutane. To na me? In kana iyawa ka gamsar da mutum ya shiga musulunci, idan za ka iya ka gamsar da Kirista ya gamsu, ya yadda, ya karɓi musulunci, shine kai nasara. In baka iya gamsar da shi ba, to ka ƙyale shi. Ana ganewa? Yanzu akwai wani ɗan dirama da aka fi sani da baban wane ne? Baban Cinedu, da shi da wani Malam Adam Ashaka, wani tsohon soja. Waɗannan mutane biyu da wannan Baban Cinedu da ɗan dirama ne, yanzu ya baro dirama ya dawo da awa, tunda dama yana da ilimin addini gwargwadonsa. To suna nan suna shiga birni da ƙauye wajen ganin sun musuluntar da wanda ba musulmi ba, suna tallata musulunci. Kuma abin da nake gani ana musulunta hannun Baban Cinedu. Kuna ganewa? Shiga yake ya gamsar da mutanen su gamsu su musulunta. Wannan Baban Cinedu da shi da wannan Adam Ashaka da suke ta wa'azi ana musulunta, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ba su nasara. Kuma wallahi ina kira ga duk wanda yake so ya taimaki addini, wannan Baban Cinedu, ku kira su ku taimake su. Me suke buƙata na kayan aiki a wannan da'awar tasu? Abinda za ku iya taimaka musu, kuna da hali ku taimaka musu. Duk inda aka musuluntar da mutum kana da lada, domin sun kama aikin da gaske suke yi, ba dare ba rana, kuma ana musulunta, ga yanan ana gani ana musulunta. Mu wannan shine hanyar da Annabi ya koya mana. Ka je kai wa mutum wa'azi ya gamsu ya musulunta. In ba za ka iya ba, ka rabu da shi, la ikraha fid din. Amma ka kashe mutane kuma kana faɗin Allahu akbar, ka dai san ɗan iskan gari kake kawai, ba dai mutumin kirki ba ne kai, mutumin banza ne wanda kake janyo musulunci zagi. Muna jin zagi a kunnuwan nan namu, ana zagin musulunci mala, yadda aka janyo musuluncin nan zagi. Kana ta'addanci, kana kashe bayin Allah, kuma kana cewa Allahu akbar. Akwai hankali a kwakwalwarka? Ko musuluncin ma dole sai irin naka zan yi? To ba za a yi irin naka din ba, sai kai abin da za ka yi. A ina ne aka ce sai wani ya yi musulunci irin naka dole? A ina aka faɗa haka? Wannan wace irin masifa ce? Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka tsare mu daga kashe kowa. Ka riƙa yin wannan addu'a, Allah ka tsare ni daga kashe kowa, kai ta yi. Allah ya sa ka kashe kowa ko da kuskure ne. Yawwa, ko da kuskure ka roƙi Allah ya sa ka kashe kowa.
A je lahira ba jinin kowa a wuyanka. Allah ya tsare mu. Don haka wannan bawan Allah Abdurrahman ɗan Abubakar ya kasance ga yadda tsarinsa yake, in ya gamsu yayi, in bai gamsu ba shikenan. Fa'alar ragami min ijlali Abdurrahman abahu, duk da yadda Abdurrahman ke girmama babansa, wasiqatahu kamilati bi rajahati aqlihi, da yadda yake da gamsuwa cewa baban shi mutum ne mai hankali, wa izmatu nafsihi, da kuma wa khuluqihi, da girman zuciya da ainihin kyakkyawar ɗabi'a ko kyakkyawan hali, fa inna wala'ahu liktina'ihi, biyayyarsa ga gamsuwarsa, baqiya faridan siyadatahu alaihi, yana nan dai ya ɗora jagorancin sa kansa, bi ma'ana gamsuwarsa ita ke jagoranta zuciyarsa, shine farada siyadata, siyada jagoranci. Nan magana aka yi ka gane, wato gamsuwar ce ta tirsasa kanta akan zuciyarsa, ya zama na ita yake bi, shi gamsuwarsa addinin annabi ba addini ba ne, addinin bautar gumaka na kakanni a lokacin iya gamsuwarsa kenan shine addini. To wancan tsohon abin ya riga ya ƙarfi a zuciyarsa. Don haka nan walam yugrihi islamu abihi bittiba'ihi, musuluncin babansa bai ruɗe shi ya bi musuluncin ba. Wa haka za baqiya waqifan makanahu, haka ya zauna wurin sa ya tsaye, baban shi na musulunci, shugaban masu imani, shi kuma kahiri. Hamilan mas'uliyat iktina'ihi wa aqidatihi, yana ɗauke da nauyin gamsuwarsa da aqidarsa. Yazudu an alihati Quraish, yana kare allolin Qurayshawa, ana fada da shi kan allolin. Wa yuqatilu tahta liwa'iha, yana yaƙi ƙarƙashin tutar kafirci. Qitalal mu'minina almustamitina, yaƙi irin na masu imani da suke neman mutuwa don kare musulunci. Wal aqwiya'u al usala'u min hadha tiraz, to mutane masu ƙarfi na asali irin wannan kala, la yakhfa alaihimul haqqu wa in tala al mada, duk yadda lokaci ya tsawaita gaskiya ba ta boyuwa gare su. Duk mutumin da yake mai asali ne, yanzu misali ka duba mutum ɗan babban gida, duk mutumin da ya taso babban gida, baban shi wani malami ne, ko babansa wani basarake ne, ko babansa wani dattijo ne, ya dai taso a babban gida, malam za ka same shi da wata ɗabi'a, yana da wahala ya je ya abin da za a aibata gidansu. Ba san ko kuma yanke ba, in dai ba yanzu ba, duk wanda yana kallon irin gidan da ya fito ba zai yadda ya aikata abin da za a ce tir da gidansu ba. Ana ganewa? Duk abin da zai yi yana taka tsantsan, yana kiyayewa saboda kada a zagi gidansu. Amma da yawa yaran yanzu ba su ma san gidansu yana daraja ba ko bai da shi. Yaro ne za ga an haifai kamar balan-balan, ga yanan gaba ɗaya kwakwalwar shi kamar wani balan-balan, ba to ba wani dai basira, haka nan kawai za a gan shi yana tiki-tiki kamar biredi, haka za ba yani bai ganewa ma. Kai da ka taso gidanku kaga ana ciyar da abinci, wannan ce fa hasada ta Amru dan As ga manzon Allah. Ya san annabi gaskiya ne, ce me yasa ka san gaskiya ne baka musulunta ba? Yace mun taso gidanmu, gidansu a ciyar da baki, mu ma gidanmu a ciyar da baki. Gidansu babban gida ne, suna ɗaukar nauyin baki, mu ma muna ɗaukar nauyin baki. Suna ba da ruwa, muna ba da ruwa. Su ba da abinci, mu ba da abinci. Su ba da wurin zama, mu ba da wurin zama. Su ba da wannan, mu ba da wannan. Yau in aka ce gidansu akwai annabi, mu gidanmu babu, ai sun zama manya a kanmu. Ka duba ba. Eh? Idan aka ce ma an yi baƙin Larabawa sun zo Makka, baƙin Larabawa na isowa Makka, mutanen Makka rige-rige suke yi, kowa ya ga mutum nawa zai ɗauki nauyi. Muna ganewa? Kowa rige-rige yake yi, ya ɗauki nauyi. Amma yanzu ba, to dama inda mutum ya gida in ba ihun karewa ba abin da kake ji, dama bai yi niyyar taimakon kowa ba, shi ba ta kansa yake. Allah ya gyara zuciyarmu. Yace fa asalatu jauharihim, asalin abin da yake ajiyarsu ko jauharinsu, wa nuri wuduhihim, da hasken abin da suke faɗa, Wa ikhlasuhum, da tsarkin zuciyarsu, ya hadihim ila sawabi akhir al'amr, shi zai kai su zuwa ga daidai ƙarshen al'amari. Wa yajma'anihim ma'al huda wal khairi, shi zai hada su da shiriya, zai hada su da ainihin alkhairi. Wa laqad daqqat sa'atul aqdari yawman, wata rana wato agogo na kaddara ya buga, mu'linatan miladan jadidan li Abdurrahman ibn Abi Bakar as-Siddiq, wanda yake ba da sanarwa haihuwa, ko kace sabuwar haihuwa da aka yi wa Abdurrahman dan Abubakar. Laqad adaa'at masabihul huda nafsahu, wata rana kawai fitila ta shiriya sai ta haska zuciyarsa. Fa kanasat minha kullama warifatul jahiliyatu min zalamin wa zaifin, ta wanke ko ta share duk abin da jahiliya ta gadarwa zuciyarsa na duhu da karkata. Wara Allah alwahid alahad, yaga Allah kuru-kuru. An gane yaga Allah, ba wai na ce haka da ido ba, amma kuru-kuru nan ya ga Allah, Allah ya nuna mai addini a zuciya, zuciyar shi ta buɗe ya gane Allah. An fahimta ai, ba wai ya gan shi haka da abin nan yawwa, kar wani ya je ce na ce wani ya ga Allah, to ban ce ba. Ko ba haka ba? Yawwa, ka san wannan zamani ne na gutsure gutsure, wani sai ya gutsure dan wani wuri ce to ai gashi ma ya ce an ga Allah, to ban ce ba. Kuma nan kun ga ciyaman yana shaida. Yawwa, to Allah ya gyara zuciyarmu. Wato ya samu zuciyarsa ta ga Ubangiji fi kulli ma haulahu, duk abin da ke kusa da shi yana haska mai cewa lalle akwai Allah. Min kainatin, na abubuwa daban-daban, wa ashiya, kainat halittu da abubuwa daban-daban. Wa gharasat hidayatullahi dhillaha fi nafsihi wa ru'ihi, wato shiriyar Allah ta dasa inuwarta a cikin zuciyarsa da ainihin ransa. Fa idza huwa minal muslimin, kawai sai musulunta. Ana ganewa? Eh, wa min fawrihi, ai ina ga ban tsallake ba ko? Da gaggawa na hada musafiran ila rasulillah, ya yunkura kawai sai gashi ya tashi zai yi tafiya zuwa wajen manzon Allah. Ina zaka Abdurrahman? Zan je Madina wurin annabi musulunta. Awaban ila dinil haqq, yana mai koma addinin gaskiya. Wa ta'allaka wajhu Abi Bakarin tahta daw'il ghibtati, wato zuciya abu fiska Abubakar ta yi haske a ƙarƙashin hasken jin daɗi. Gibta shine jin daɗi, ya ji daɗi. Wa huwa yubsiru waladahu yubayi wa Rasulallah. A lokacin da Abubakar ya ga ɗansa yana wa annabi mubaya'a ya musulunta, babu wanda ya kai Abubakar jin daɗi. Ana ganewa? Babu abin da za ka yi wa iyayenka a duniya su ji daɗinka irin ka zama mutumin kirki. Eh? A ce kai ɗa ne na ƙwarai, ana alfahari da kai wajen addini, ba sai an koro ka kai sallah ba, ba sai an kora ka karatu ba. A'a, addini kai ne gaba. Duk wani aikin kirki in an je jana'iza kana gaba, duk aikin musulunci kana gaba, ba abin da za ka yi wa iyayenka su ji daɗi irin wannan. Kuma haka ma Ubangijinka. Babu abin da ɗa zai yi ya cutar da iyayensa a wannan duniya irin ya zama mutumin banza. Ana ganewa? Idan da mutum yana mutuwa kafin lokacinsa, idan ɗa ya zama mutumin banza shi zai ƙarasa iyayen shi lahira. Inda ana mutuwa kafin lokaci. Ko ba haka ba ne? Hasali iyaye ba su so ɗansu ya yi abin da suka yi. A'a. Abin da iyaye suke so ɗa ya wuce abin da suka yi. Babu wani uba face yana so ɗan shi ya fi shi. Mutum ɗaya da mutum yake so ya fi shi a duniya shine ɗansa. A ce ɗanka ya zo ya fi ka yin abin da ya kamata, abin da ka cimmawa ya wuce ka, to wannan kaga zai a ce an same da ake so. Amma a wayi gari ka kasa kaiwa inda aka kai, ai ka samu fashal. To Abubakar ya yi murna musulunta ɗansa Abdurrahman. Laqad kana fi kufrihi rajulan, lokacin da Abdurrahman yake kafirci fa namijin duniya ne. Wa ha huwa za yuslimu al-yawma islamar rijali, yau ya zo ya musulunta musuluntan mazaji, ba kamo shi akai ba, ba tsoro ya ji ba, fala tsama yadfa'uhu, ba kwaɗayi ya kawo shi ba.
Wala khawfa yasuquhu, ba tsoro tun kudo shi ba, inna ma huwa iktina'un rashidun, haka ne ko sadidun, afadatu alaihi hidayatullahi wa tawfiqi. Gamsuwa ce, imani ne, gamsuwa ta shiriya ta daidai wanda Allah ya kwankwada mai a cikin zuciya da datarwarsa. Wan talaka Abdurrahman yu'awwidu ma fatahu ko yabdhulu aqsal juhudi fi sabilillah. Abdurrahman yaga cewa yayi lattin musulunta, don haka ya nunka ƙoƙarinsa, yana ƙoƙarin riskan ma fatahu, abin da ya ƙwace masa. Muna ganewa? Yana so ya riski me? Ma fatahu, abin da ya ƙwace masa a ina? A kafirci. An daɗe ana sallah ba da shi ba, an daɗe ana jihadi ba da shi ba, an daɗe ana ibada ba da shi ba. Tunda sai da annabi ya hijira, kaga ai an shekara sama da 13 baya musulunci ana rigima da shi, ai kaga an bashi baya. To ganin cewa an bashi baya, ya ci gaba ya buzulu aqsal juhudi, yana ba da ƙoƙarinsa na ƙarshe, ƙoƙarinsa ƙololuwa fi sabilillahi wa rasulihi wal mu'minina, saboda taimakon Allah da manzon Allah da mu'minai. Ya ayyamin rasuli alaihi salatu wa salam, alaihi salawatullahi wa salamuhu, a zamanin manzon Allah, wa fi ayyami khulafa'ihi min ba'dihi, zamanin manzon Allah ya ba da iya gudunmuwarsa, zamanin kalifofi ya ba da gudunmuwarsa. Lam yatakhallaf Abdurrahman an gazwatin wa lam yaq'ud an jihadin mashru'i. Ba a taɓa neman Abdurrahman a wani yaƙi ba, ba a gan shi ba. Matuƙar yaƙin ya halarta aje, za ka gan shi a wurin, da shi za a je. Bai yi wasa ba. Kamar kai ne yau ka faɗaka kana ɗan shekara 30 ko 35, sai ka gano ai baka haddace Ƙur'ani ba. Kar ka ce ai shikenan ƴaƴan musayi, a'a, je ka kama yi ko da izu ɗaya ka haddace kafin ka mutu. Domin a aljanna za a ce ikra wartaqi, ka karanta Ƙur'ani ka hau, iya inda haddaka ta tsaya nan ne gidanka aljanna. Shi yasa wani zai tsaya ne bakin gate a aljanna saboda bai da hadda, yana gate sai ba hadda. Wani kuma ya lula sama, ya kake so a yi? Eh, Allah ka sa mu lula ƙarshe. Yawwa, haka za ka ta yi. Annabi ya ce in za ku roƙi Allah aljanna, ku roƙe shi alfirdaus al'a'la, can firdausi. Wani yana addu'a wai Allah ya sa ko gate aljanna ya samu. A'a, mu ba gate muke so ba, firdausi muke so. A'a, to nan duniya ma an kaga mutum a gate ai ba aka so ba, bare a lahira, ko ba haka ba? Yawwa, duniya kuma ai kaga bata kai lahira ba. Yawwa, ai mu a aljanna muna can ƙarshe insha Allah, can koli. Kaji, kar kai kuskura ko da ɗaya kai wa kanka mummuna fata, ka ɗauka aljanna za ka shiga kawai. Allah ka sa da mu za a shiga, kuma Allah ka sa mu ne farkon shiga, Allah ka sa muna can koli. A'a, ai ka ci gaba da addu'a ƙwarai malam, Allah gyara zuciyarmu. Walaqad kana lahu yawmul yamamati bala'un azimun. Ranan fadan Yamama, Abdurrahman dan Abubakar ya ba da mamaki. Wa kana li thabatihi wa istibsalihi dawrun kabirun. A wajen cijewarsa da gwarzantakarsa, shine istibsal, gwarzantakarsa, daurun kabirun, ya ba da, ya taka rawa mai girma fi kasabil marakati min jaishi Musailamata wal murtaddina, a wajen yaƙi da rundunar Musailama da 'yan ridda. Bal innahu huwa alladhi ajhaza ala hayati Mahkam Ibnu At-Tufayl, shine ma wanda ya sare wani mutum da ake kira Mahkamu dan Tufailu. Wannan mutum Mahkamu dan Tufailu wani baƙin arne ne da ya wahalar da musulmi. Duk kisan da aka yi wa musulmi a faɗan Yamama shine ya tsara shi. An kashi musulmi a wannan, kuma shi ya tsara. To Abdurrahman dan Abubakar shi ya kawo ƙarshen sa. Kaga ko ai ko wannan aikin yayi mana ya koma ya zauna, ai ya biya ko yayi. Yawa, kana al-aqal al-mudabbar li Musailamata, shi Musailama shine annabin ƙarya. To shi ko wannan Hakamu din shine yadda ka san Hamana wurin Fir'auna. Bari yadda za ku gani. Idan aka shi Fir'auna da yawa zai yi alƙawari cewa kai in abu kaza ya warware, Annabi Musa ya zo kama gaban shi.
Sai Hamana ya zo, "Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, idan suka tafi wa zai yi noma?" Nan duba a gani a ce to su zauna. Hamana bala'i ne. To yadda ka ga Hamana a wurin Fir'auna, haka wannan mahakamu yake wajen Musailama. Bahaushe ce ba a mugun sarki. To kaji. Kama kana yahmi bi quwwatihi ahammu mawatin al-hisni. Shi wannan mahakamu dan Dufailu shi yake tare wurare muhimmai a inda suka shiga suka ɓoye. Alladhi tahassana jayshur ridda fi dakhilihi, wanda sojojin ridda suka shiga ciki suka ɓoye. Falamma saqata mahkam, a lokacin da Abdurrahman dan Abubakar ya kwada mahkam bi darbatin min Abdurrahman, da wani duka daga Abdurrahman, wa tashattata alladhina hawlahu, na gefen shi suka watse. In fataha fil hisni madkhalun wasi'un kabirun, nan ne musulmai suka samu ƙofa mai faɗi suka shiga cikin wannan gona da Musailama ya ɓoye. Bi ma'ana dai an ci nasara ne dalilin wa Abdurrahman dan Abubakar ta wannan gefen. Tadaffaqat minhu muqatilatul muslimina, sojojin musulmi suka kurɗa ta nan. Wasdadat khisalu Abdurrahman fi dhill al-islami mada'atan wa saqlan. Ɗabi'u na Abdurrahman sun ƙaru a ƙarƙashin musulunci, sun ƙara haske, sun ƙara zama tas, shine wa saqlan, suka tas, halin shi ya fito. Fa wala'uhu liktina'ihi, yana nan da halinsa tun da yake lokacin kafirci, in ya gamsu abin da ya gamsu yake yi, to haka ya ci gaba a musuluncin ma, in ya gamsu abin da ya gamsu shi zai je yayi. Wa tasmimuhu al-mutlaq, da cijewarsa ta kai tsaye, alattiba'i ma yarahu sawaban wa haqqan, a wajen bin abin da yake gani daidai kuma shine gaskiya. Wa rafduhu almudajatu wal mudahana, da turewarsa da kinsa ga duk wani abin da ya shafi ko alfarma ko kuma wani abin da ya shafi sassauci, babu compromise. Eh, ai alfarma da kaji ana faɗa alfarma ko, ai alfarma bala'i ce. Kuna runguma alfarma kun gama rushewa. Ai an ji magana ta. Babu al'umma da za ta rungumi alfarma face ta lalace. Ai daga cikin abin da ya kashe ƙasar nan hada alfarma. Maimakon ai jarabawa wanda ya ci a bashi aiki, sai a yi ma wasu alfarma ko ba su iya ba, ba su gane ba, amma an musu me alfarma. To yanzu abin da ake so su bayar tunda ba su da cancanta ba za su ba da shi. Da haka muka kashe ƙasarmu. Kamata ya ba alfarma, ka iya ka iya, baka iya ba ka je ka koya. Ana ganewa ai. Ko wani yana so ya gamsar da ni wai abin da aka yi wancan lokacin, za ku tuna tsohon gwamnanmu na Kaduna, Malam Nasiru Rufai, lokacin da aka zubar da wayanda ba malamai ba a koyarwar makarantar boko. Wai ai mutum yana aiki shekara da shekaru bai kamata a kore shi ba. Ka taɓa ganin wanda bai da ilimi ya haifar da mai ilimi? A ina? Waɗanda aka kora fa wanda aka yi ma alfarmar siyasa ne. ‘Yan daban da suka yi maka aiki lokacin da ake siyasa, wani ma secondary certificate ɗin ba nashi ba ne. Bai yi wa ce abin nan a zo a yi test na ‘yan primary 2, primary 3 ka faɗi kuma ka ci gaba da zama a teacher. Ta ina? Kuma me yasa an yi replacing da wasu ba ku faɗa wayan da aka kawo? Me yasa dole sai wanda bai iya ba? Idan mutum ya tashi zuba wasu mutane a aiki, sai ya ɗebo ‘yan barandan siyasarsa sai ya zuba, ko sun iya ko ba su iya ba, haka ne. A local government ɗaya da aka samu sama da mutum 600, wai su ne ghost workers, wani turanci da kuke, ghost workers. Eh, haka yake ta ko? Haka ne? Mene ne? Ghost. Haka yake, ghost. Shine aikin boge ko? To kaji masu turanci. Ma'aikatan boge yanzu don Allah ana karɓan kuɗin gwamnati ba aiki, ya dace? Fi sabilillahi. Me yasa muke da san zuciya? Wai yana so ya gamsu, nace kai ni a guri na an yi daidai. Duk abin da ban iya shi ba zan ce ban iya ba. Ai akwai abin da zaka iya yi. Ko ba haka ba? Ina kissan mutumin nan da ake badawa, yana da 'ya'ya da yawa maza. Duk ya sa yaran nan makaranta suna zuwa, aka samu yaro ɗaya ƙin makaranta.
Aka yi juyin duniya, yaron ya ƙi makaranta shi kuma. A yi ai kuma in ya je makaranta yadda ya je haka yake dawa, ba abin da yake ganewa tunda ya ce bai yi. Me kake so ka ya ce shi kawai bakanike yake so. Bakanike. Kuma baban ya yi abin da zai daga ƙarshe ya bashi ya sa shi bakaniken. Gari ya waye a sauke shi wurin bakanike, su a sauke su makaranta. Aka ci gaba da tafiya. Shekara guda zuwa dan wani lokaci ya ƙware ya zama bakanike sosai. Ɗan uwansa na ta zuwa makaranta suna karatu. Da yake wata hikima ce ta Allah, sai baban ya zo ya rasu. Sai makarantar wa'annan gaba ɗaya ya tsaya. Sai wannan bakanike ya ci gaba da ɗaukar nauyin su suna karatu. Allah yana da nufin kada karatun waɗancan ya tsaya, sai ya mai da wannan ina. Wannan ba hikima bace ta Allah? Shi Allah haka yake. Ba a ce idan dole sai ka yi koyarwa, ni abin da nake fahimta in za a ware malaman makaranta wanda ya zama best a cikin ɗalibai, shi ya kamata ya zama mai malami. Dan dai ba a biya da kyau ne a Najeriya. Amma da haka ya kamata. Idan mutum bai iya ba, bai iya ba kawai. Ban taɓa ganin a ce an wa mutum jarabawa da yan primary 2 ko 3 ya faɗi ba. Kuma shine teacher a ina? Me zai koyar? Ko a nan Abuja wuraren da muka je teaching practice, ni dai sau biyu tsakani ga Allah na san makarantu dai na gwamnati, tsakani ga Allah akwai case, kai dai a ci gaba da tafiya fi sabilillahi. In dai za a zo a bi abu keke da keke a yi menene na kurya kasha kashi kawai, wallahi wasu za su tafi. Amma ita Najeriya da alfarma muka kashe kanmu. Mutum bai yi daidai ba a aiko takarda wai a bashi ya wuce. Ya wuce ina? Ya wuce gidansa ba. Allah ya gyara zuciyarmu. To shi bai yarda da wannan ba. Kullu hadha al-khuluqi zalla jawhara shakhsiyatihi, wannan ya zama abin da yake abin haske a halinsa, wa jawhara hayati, abin haske a rayuwarsa. Lam yatakalla anhu qattu, bai taba canjawa ba. Mutum ne da in zai yi zai yi, in ba zai yi ba ba zai yi ba. To kaji tahta igraqin wa ragaba, yana yi ko igra'in wa ragaba, yana yi ne abu ya gamsu yana kuma da kwaɗayinsa. Au ta'thirin wa rahaba, baya ruɗuwa da wani abu ko wani tasiri ko tsoro. Hatta fi zalika al-yawmir rahibi, har wannan ranar mai ban tsoro, ranar da aka yaƙi, yau maƙarrara aka ranar da aka fafata wancan yaƙi. To dai yana nan kan halinsa. Wato abin da ake so a nuna mana a taƙaice, darasin da za mu ɗauka a rayuwa Abdurrahman ɗan Abubakar, wato baya sauka daga kan abin da yake daidai wanda ya gamsu da shi. Jama'a kun fahimci wannan gabar? Dan ita ce karatu. Bai sauka akan abin da ya gamsu shine daidai. Abin da kuke na yaran naku babu compromise. Ana ganewa? Ce to bari in dan bari dai tunda dai haka, a'a, daidai ayi daidai. Idan ba daidai ba, ba daidai ba. To haka ya ci gaba har sai da aka zo wata rana da ya shiga jarabawa. E yau maƙarrara Mu'awiyata an ya'khudha al-bai'ata li Yazida bi haddi sai lokacin da Mu'awiya sarkin musulmi ya so a yi wa ɗan shi mubaya'a ya zama sarkin musulmi bayansa. Ana ganewa? Wannan asalin mulkin nan na musulunci, annabi ya rasu, Abubakar ya karɓa, Abubakar ya rasu, Umar ya karɓa, Umar bai ba yayan shi ba, ya ba Usmanu, Usmanu bai ba yayansa ba, ya ba Aliyu, Aliyu bai ba yayansa ba, aka dawo wajen Muawiya. Ana ganewa? To shi Muawiya sai ya so ya ba dan shi. Kaga zai samu tirjiya ko? To a wannan rana an samu jarabawa. Fakataba ila Marwana amilahu alal Madina. Lokacin headquarter tana Sham, tana Syria. A Madina gwamna ne. To shi Abdurrahman dan Abubakar yana Madina. Sai aka rubuto ma gwamnan Madina takarda, shine Kitabul Bai'a. Kowa ya yadda cewa mai jiran gado, nan ne aka fara samun kalman waliyul ahad, mai jiran gado. Dan haka ya ai wa ɗansa mubaya a matsayin mai jiran gado. Wa amarahu an yaqrahu alal muslimina fil masjid, kuma a zo masallaci a karanta. Ya zo ya miƙe ne ce, ya jama'a, daga yau sarkin musulmi ya mai da ɗansa mai jiran gado, kowa ya mubaya. Sai ya ce baya na baya, mun yi mubaya.
Ana ganewa? Aka ce a karanta a masallaci. Aka zo wa fa'ala Marwanu, Marwanu gwamnan Madina ya cika umarnin Muawiya ya karanta. Walam yakad yafrag min qira'atihi, yana gama karatu hatta na haɗa Abdurrahman ibn Abi Bakar. Abdurrahman Abubakar ya miƙe li yuhawwila rujuma ko alwujuma alladhi sada almasjida ila ihtijajin masmu'in. Nan take ya canja tsit, shine alwujum, ya canja tsit da aka yi a masallacin. Ga mutum tsaye gwamna yana karatu, ga sojoji da manya-manyan takubba, kowa ya shiru. Sai Abdurrahman ɗan Abubakar da yake shi ba daga kafa, matashi ne na gaske, kawai sai miƙe. Wannan shirin da aka yi sai mai da shi hayaniya, ya ce ba a yadda ba. Ana gane ai an ƙi, ba a yi. Matashi, matasa haɗari ne, idan suka fandare matsala ce. Ya tashi nan take ya ruɗe gurin, aka samu ihtijaji masmu wanda ake ji, wa muqawamatan sadi'a, da wani fito na fito mai ƙarfi. Faqale ce wallahi mal khiyaru aradtum, ba zaɓe kuke nema a yi ba kamar yadda annabi ya mutu ya bari li ummati Muhammad, ba zaɓi kuka bar wa al'umma ba, lakinnakum turiduna an taj'aluha hiraqaliya, kuna so ku maida shi mulki irin na Hirakal, sarkin Romawa, mulkin Kirista, uba ya mutu ɗaya gada. Hirakaliya ɗin daga Hirakal ne, ana ganewa ko? Kuna so ku maida shi Hirakaliya ko abin nan Kisiriya ko irin wayannan dai manya-manyan, haka kuke so ku yi. Eh, to kaji, kullama mata Hirakal, a duk lokacin da Hirakal ya mutu, kama Hirakal, sai a samu sabon Hirakal, domin kujerar ce sunanta mai Hirakal ɗin, wanda ya hau kanta ya zama mai, ya zama Hirakal. To abin da kuke so ku yi cikin musulunci kenan. Laqad ra'a Abdurrahman sa'ata idhin kull al-akhtari allati tantaziru al-islam. Nan ne Abdurrahman Allah ya bashi basira, ya hango haɗarin da ke jiran musulunci, haɗari da ke jiran musulunci. Daga lokacin da musulunci ya koma gado, gado ne za a yi, an samu matsala. Yanzu kaga har limanci ana gado. Mutum baban shi ya mutu liman, sai duk malaman da suke almajiran baban shi ba liman sai shi. Ko shi baban shi wurin waye gado? Yake cewa law an jaza Muawiya to amrahu hadha, da Muawiya ya zartar da wannan abin da yake son yi, wa hawwala al-hukma fil islam min shura takhtaru ko takhtaru biha al-ummatu hakimaha, ya canja daga shura wanda al'umma za ta zaɓi shugabanta ila qaisariya, ya maida abun qaisariya, qaisar kenan, au kisriya ko kisra, kisra kenan ko, wanda tafridu ala al-ummati bi hukm al-milad, ko tufradu ala al-ummati bi hukm al-milad, wanda ake tilasta al'umma saboda haihuwa. Tunda an haifi wani, to ɗansa ma yanzu kawai za ga mutum an haifai ne ya girma a sarki, ba haka ake ba? Shi ba wai wani aiki ya samu sarauta ba, a'a, haihuwar shi aka yi. Don haka yanzu shi sarki ne da haihuwa, amma ba da cancanta ba. Ana ganewa ai. Shi yasa wata za ga an naɗa muku sarki amma dolo. Ba ku taɓa gani ba? Gashi sarki amma dolo ne, saboda ya gaji abin ne ba cancanta ne. Inda cancanta ne wannan dolan zai zama sarki. Eh, sarki amma dolo. Wato abin da zai baka mamaki, in ma kana so ka mai da sarauta gado ko abu naka, sai ka cancantar da 'ya'yanka. Ana ganewa ko? Wata rana Abdurrahman dan mu abin nan ne, Abdurrahman yake, Muawiya ibn Hisham, baban Abdurrahman Dakhil, suna koyar da 'ya'yansa abubuwa ne a lokacin teburin cin abinci. Shi yasa in aka sa teburin cin abinci, ko mai aikin gida bai zama kusa da gurin. 'Ya'yan sarakuna ne. Idan aka zauna sai ya tambaye su ya ce ya ake samun kwamanda? Wannan ya faɗa ya ce ba haka ba ne, wannan ya faɗa ce ba haka ba ne. Sai baban ya gaya masu yadda ake tayar da kwamanda, kuma me yasa shi kwamanda yake kwamanda, saura suke ordinary soja. Idan ya kawo musu dalili sai ce haza huwal farqu bainal qa'idi wal jundi. Wannan shine bambanci tsakanin kwamanda da wanda yake mai ordinary. Yanzu wanda ya je yi cadet, Ya yi ilimin soja, to yana da ilimin abin bayan iya harba. Shi kuma wancan abin da yake jira ka ce mai fire kawai zai ta yi, sai ka ce stop. Kun lura? Shi soja ordinary abin da aka koya mai fire kawai, in ka ce fire, in dai gabas ka nuna zai ta sakin wuta, ko dai bullet ya kare ko ka ce stop. Shi abin da ya iya kenan. Shi kuma wannan ba fire din zai ce ba, sai ya kalli situation da yanayi kafin ya yi ya ce a yi fire din ko kara yi. Shi ne bambanci tsakanin mai ilimi da wanda bai da ilimin abu. Wannan tun asali idan sarakuna suna buƙata 'ya'yansu su gaje su, sai su cancantar da su da ilimi, domin da ilimi kake jagoranci ba da jahilci ba. Amma yanzu a ce an tada sarki ya yi jawabi cikin mutane, a'udhu billahi zuwa ƙarshe bai iya ba, a'udhu billahi zuwa ƙarshe. Ana ganewa? Ba daidai ba ne. Yana da kyau sarki yana da ilimin addini, yana da ilimin zamani, ya sa abin da yake yi, kuma ya sa 'ya'yansa su taso a haka don su cancanta, ko da ba a san mutum da ya cancanta. To don haka dai da ya ba shi dama an yi wannan, ya ce lam yakad Abdurrahman yasrukhu fi wajhi Marwana bi hadhihi alkalimati ko alqawari, ayyin maganarsa da waɗannan kalmomi masu dukan zuciya ke da wuya, hatta ayyadahu fariqun minal muslimina, wanda aka samu da yawa daga cikin musulmi suka goyi bayan shi, ala ra'sihim al-Husayn ibn Ali, wanda ya fara taimaka mai shine Husaini. Shi da cikin jikokin Annabi guda biyu, shi Hassan shine mai haƙurin, Husaini ba haƙuri, ba ya da haƙuri, yanzu da an taɓa zai taɓa, kasan ɗabi'a ce, ana ganewa. Kuma shine ke da zuciyar faɗa, in banda dai Allah ya ƙari kwanan shi, Husaini jikan manzon Allah, shi ke da zuciya ta sojoji. Abdurrahman ɗan Abubakar yana tashi ya ce ba abin da aka ce. Shi wannan Husaini jikan manzon Allah ce dama ina jira ne ya gama, tunda ka fara magana bari in taya ka. An lura ai, ya ce ka je ka ce mai ba a yi. Shi wannan ya ce ba a yadda ba, wani ya ce a ce ba a yi. Kuma matasa ne suka ce ba za a yi ba. Wa Abdullahi bin Zubair, da Abdullahi dan Zubair, shi kuma ɗan gidan Asma'u ne, Asma'u ‘yar Abubakar. Kaga kenan yanzu wannan mai maganan kawun shi ne, kawun shi ya tashi ya magana ya karbabe shi. To shi Abdullahi dan Zubairu shi aka fara haihuwa a Madina, da Annabi ya hijira shine yaro na farko da aka haifa. Annabi ya sa masa suna. Eh, ‘yar uwa Aisha ta haife shi. Wa Abdullahi bin Umar, da Abdullahi dan Umar, shi kuma ya riga su musulunta in dai ilimi ne. Yace ai ma ba a yin haka. Shine ma ya rubuta ya ce ma kuntu li ubayi ali khalifataini fi anin wahidi, bazan taba wa khalifa bi mubaya a lokaci guda ba. In dai yana so mi wa ɗansa mubaya'a ya tube kansa, yana tube kansa ya zami masa mubaya. Wato ba abin da ya haifan mana da matsala tun da a musuluncin nan har yau ba ce son zuciya. Abu ka san ba haka yake ba, ka ce haka za a yi, ba dole a samu san rai ba. Ko ina aka kawo son zuciya ba a zama lafiya. Walaƙad qara'at fi ma ba'du zurufun ko qahiratun, daga baya an samu wani yanayi mai tsanani, ittarrat al-Husaina wa ibn Zubair, wanda ta matsa Husaini da Ibn Zubair wa Ibn Umar radiyallahu anhum ila samti. Daga baya sun zo sun yi shiru. Wanda yake da mulki ba za ka iya ja da shi ba. Waɗannan matasan guda uku daga baya sun yi shiru. Abdullahi dan Umar ya zo ya zama dan ba ruwana, Husaini dan Aliyu ya zo zama dan ba ruwana, da dai su Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Zubairu suka shiru, suka ya samt tija hadhihi baya, su yi bai'a ba su yi ba, amma fada da abin kuma ba su yi ba, sun daina fada da abin. Ce yayi abin da ya ga dama, amma mu ba mu tare da abin da yake iyakarta. Suka shiru. Allati qararaha Muawiyatu an ya'khudha bisayf, wanda yaso yayi da ainihin takobi. Lakinna Abdurrahman Ibnu Abi Bakar, sai dai Abdurrahman dan Abubakar zalla yajharu bi butulani hadhihi al-bai'a, ya ci gaba yana adawa da abu. Kasa akwai dan adawa da in an ci zaɓe ya hakura, akwai dan adawan da ko an rantsar da kai ba zai baka ba. Ana ganewa ai. To haka ya ci gaba. Abinda aka yi ya saba wa musulunci, ba mu tare da abin da sarkin musulmi ya yi na naɗa ɗansa mai jiran gado, ba mu tare da shi. Ya ci gaba da magana bai daina ba. Wa ba'atha ilaihi Muawiyata man yahmilu 100,000 dinar, aka aiko masa da kuɗi daga headquarter, Dinari 1000. Dinari nawa? 1000. Nawa ne rubu dinari yanzu? Rubu dinari sadaki. Ba ya kamata kun riƙe. Nawa? 170,000. 170,000 sau huɗu. Nawa kenan? 170,000 sau huɗu. Sau huɗu. 680,000. To mu ɗauka 680,000 sai ka yi so 1,000. Yawwa, sau 1,000. Kuɗi ne, wato ina son ku gane kuɗi da yawa aka aiko masa. Eh? To kuɗin za ga da yawa aka aiko masa daga headquarter cewa a je a kai mai dan ya shiru. Ya matsa. Eh, a je a kai mashi ya shiru. To kaji, yuridu an ya ta'allafa biha, yana son ya ɗan lallashe shi. Fa alqaha Ibnu Siddiq, ana kawo masa kuɗin, ɗan gidan Abubakar Siddiq Abdurrahman ya ɗau kuɗin yayi jifa da shi ba'idan nesa. Wa qala li rasuli Muawiya, ya ce wa ɗan aiken Muawiya, irji ilaihi wa qul lahu, ko ba ka gaya masa inna Abdurrahman la yabi'u dinahu bidunyahu. Ka je ka gaya mai Abdurrahman ɗan Abubakar baya sai da addinin sai karɓi duniya, baya yi. Tunda ka ji na ce a'a, kaga magana ɗazu ta dawo, baya sauka. In ya hau, in dai haka ya gamsu shine daidai, bai sauka. Ha yanzu wannan kuɗin mutum nawa za a kawo mu cikin mu bai karɓa ba, ya canja ra'ayi. Ah, mutanen da suka fito taron shugaban ƙasa akan 1,000, wanda fa yaki ne aka ba 2,000. Ba haka aka yi ba? An ba sai a baka 1,000 da tutar Najeriya sai ka zo ka tsaya kan titi. Haka aka yi mu wurinmu. Kada a zo titi ba kowa, a ce ba 'yan goyon baya. Mutane a 1,000 da matan aure a 1,000 dai suka fito. Naira 3,000 aka ba matan musulmi a nan wuraren Lugbe da sauransu. Matan Hausawa, Hausa Fulani musulmi 3,000 suka fito zanga-zangan Nnamdi Kanu, 3,000. Wannan wallahi ba abin dariya ba ne, lalacewa ce ta same mu. Yanzu musulmi bai san waye Nnamdi Kanu ba da ƙiyayyarsa gare mu. Mutumin da suna iya zubar da jinin ƙananan yara da mace su tsilalar da jininsu, duk ba abin da ba su yi ba. Wai shi kake so a fito da shi? To a fito da shi kar a me ruwan kama a ciki? Amma an ba mata naira 3,000 sun fito titi da hijabi wai a sakin Nnamdi Kanu. To an ƙi a sake shi. Wawaye da sakarkaru, mutum ya zama bawan kuɗi. Ka duba ka gani, ya ce ka je ka gaya masa Abdurrahman ɗan Abubakar la ya bi dinahu bi duniyahu, bai sai da addinin sai karɓi duniya, bai yi. Allah ka ba mu zuciya. Eh, dan wannan zuciya sai zuciya gaske, ba wanda bai san kuɗi. Walamma alima ba'da zalika anna Muawiyata yashuddu rihalahu qadiman ila al-Madina. Lokacin da ya samu labari sarkin musulmin da kansa zai zo Madina, ana ganewa, da sojoji, abin ba zai mai kyau ba. Gadaraha min faurihi ila Makka, sai ya tsere Makka. Da ya yadda ya ba abin da baya so a ransa, gare bar garin. Kuna ganewa? Da ya yadda ya ba abin da bai so, gare bar gari. Kawai ya kama hanya je Makka. Wa arada Allah an yakfiyahu fitnata hadha al-mawqifi wa su'a uqbahu. Allah ya so ya tsare shi daga fitinar wannan matsayi da kuma makomar wannan abu da aka yi na kuskure. Falam yakad yablugu masharifa Makka, yana isa farkon garin Makka, wa yastaqirra biha, ya dan huta qalilan kadan, hatta fadat ila Allah ruhu. Kawai sai ransa ya fita, yana zaune aka ga ya rasu. Rigimar gaba ɗaya Allah ya cire shi a cikinta. Shi yasa annabi yake roƙon Allah, ya ce Allah ka sa mu dawo gare ka ba tare da an fitine mu a imanin mu ko addinin mu ba. Ka riƙa roƙon Allah. Da kaji Bahaushe yana da al'ada cewa Allah ya sa mu cika da imani, ma'ana Allah ka sa har mu mutu ba mu sauka daga kan imani. Ɗazun nan nake ganin ana nuno wata mata, ko ma'aikaciyar NTA ce, wata dai ba Hausa Fulani ce nake, ta yi ridda. Wato ku daina zaginta, fitina ce ta same ta.
Ai jarabawa ce. Ana neman musulunci kai ka bashi, ai jarabawa ce. Ku roki Allah ya fahimtar da ita, Allah ya dawo da ita. Idan mutum ya shiga fitina, ba ƙara tunkuɗa shi za ku yi ta yi ba. Ku roƙa mashi Allah ya ƙwato shi. Sai ka rasa me ya kai mutum ga ridda. Za ka samu jahilci, jahiltar musulunci, rashin tauhidi. Kaga wannan karatun tauhidi, wallahi in ba tauhidi na gaske mutum zai bar musulunci. Amma in Allah ya ba mutum tauhidi, ai juyin duniya ki barin musulunci. Ku duba bayanan Dokubo Asari, ya bani mamaki. Ya ce zai rayu musulmi kuma zai mutu musulmi. Babu wata barazana da za ta canja shi daga musulunci. Kaga su muke ganin kamar suna da rauni. Ya ce kuma akan musuluncin nan duk wanda ya zo zai faɗa ne, ya ce zan kashe shi. Ya yi maganganu, ya yi dogon magana akan musuluncinsa, ba gudu ba ja da baya, kuma shi musulmi ne. Ya maimaita musulunci ya fi Christianity sau 1000, ya maimaita wannan magana ta fi shurin saƙi. Ka duba inda yake ba, su ne minority, amma ba gudu ba ja da baya ba tsoro. In Allah ya baka sabati, sabati tabbata kan imani, wanda aka haifa a musuluncin gata ta bashi, shi kuma ya cije. Muna roƙon Allah ya sa mu mutu a musuluncin nan. Allah kar ka kawo abin da zai taɓa imanin. Bari tunda an zo ƙarshe. Ana nan yana shiga farkon garin Makka, Allah ya ɗauransa. Wa hamalahu rijalu alal a'naq ila a'ali Makka. Mazaje suka ɗauke shi aka faɗu aka kai shi can saman garin Makka. Haythu dufina hunaka, can aka binne shi a Makka, tahta saral ardi allati shahidat jahiliyatuhu, a ƙarƙashin ƙasar da yayi jahiliyarsa a ciki. Wa shahidat islamahu, kuma ta ainihin halarci musuluncinsa. Wa kana islamu rajulin sadiqin, shi musuluncinsa na mutum ne mai gaskiya, hurrin wanda yake ɗa, shuja'un kuma me yake cewa jarumi, yawa gwarzo. To wannan shine ƙarshen tarihin sa. Mun ɗauke lokaci ɗaya, za mu je tarihin Abdullahi ibn Amr ibn al-As idan Allah ya kai mu karatu na gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.